Mutum miliyan 10 ne ke rasa rayukansu sanadiyyar ciwon daji ko kuma kansa a duk shekara. Kun san cewa kaso 50 na masu ciwon ana iya magance shi, musamman idan aka gano shi da wuri. A yau ne 4 ga watan Fabrairu Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware wannan rana domin faɗakar da al'umma kan cutar ciwon daji ko kuma kansa a turance, wanda ke barazana ga rayukan mutane da dama. Ciwon daji yana faruwa ne sanadiyyar girman wasu ƙwayoyin halitta na jiki ba bisa ƙa'ida ba. Akwai nau'ikan ciwon daji ko kuma kansa daban-daban kamar su kansar mama, wanda shi ne ya fi mafi yawa a duniya, da kuma kansar huhu, da kuma kansar mahaifa, wanda yawanci mata ne ke fama da irin wannan kansar ɗin. Akwai kuma kansar ƙwaƙwalwa wanda yake shafar jijiyoyin ƙwaƙwalwa da dai sauransu. Masana sun nuna cewa wasu abubuwa na iya haddasa wannan ciwon dajin kamar gado daga iyali, shan sigari, rashin kula da lafiya da kuma cin abinci mara kyau. Babban matsalar da masana kiwon lafiya ke fuskanta musamman a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya ita ce rashin faɗakarwa. Wasu na ganin cewa ciwon kansa baya jin maganin asibiti, amma kuma likitoci sun musanta hakan. A yau muna tunawa da waɗanda suka sha gwagwarmaya da wannan cuta, wasu sun warke, wasu kuma sun rasa rayukansu. Amfanin wannan rana shi ne wayar wa kai ga al'umma cewa ciwon daji ana iya warkewa, musamman idan an gano shi da wuri. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma @FactNewsAfrica.